Ƙofofin birnin Kano. Birnin Kano yana da ƙofofi har guda 15, kuma waɗannan ƙofofi sun samo asali ne tun daga lokacin da sarakunan Kano suka fara gina katangar gari wadda ake kira ganuwa ko badala. An fara samun ƙofofi a birnin Kano ne tun zamanin sarkin Kano Gijimasu ɗan Warisa cikin ƙarni na 11, lokacin da sarkin Kanon ya fara gina ganuwar garin Kano domin ba wa garin kariya. Tun daga wannan lokaci na ƙarni na 11 ake samar da ƙofofi a birnin Kano zamani zuwa bayan zamani, har zuwa shekara ta 1934, lokacin da aka gina ƙofa ta ƙarshe a birnin Kano, wato ƙofa sabuwa, ko kuma mu ce sabuwar ƙofa, a shekara ta 1934 zamanin Turawan mulkin mallaka. A Kano akwai ƙofofi 15 kamar yadda muka faɗa. Waɗannan ƙofofi su ne: ƙofar Kansakali, ƙofar Waika, ƙofar Dawanau, ƙofar Ruwa, ƙofar Mazugal, ƙofar Wambai, ƙofar Mata, ƙofar Nasarawa, sabuwar ƙofa ko kuma ƙofar Rumfa ko kuma ƙofar Middle, ƙofar Ɗan Agundi, ƙofar Na'isa, ƙofar Gadon Ƙaya, ƙofar Famfo, ƙofar Duka Wuya, ƙofar Kabuga. Waɗannan ƙofofi guda 15 an samar da su ne zamani bayan zamani, kuma sarakunan Kano daban-daban ne suka gina waɗannan ƙofofi a cikin ƙarni na 11 zuwa ƙarni na 20, wato shekara ta 1934, lokacin da aka gina ƙofa ta ƙarshe a birnin Kano, wato sabuwar ƙofa. To a cikin wannan shiri da za mu dinga kawo muku bayani na ƙofofin birnin Kano, za mu kawo muku tarihi na ƙofofin nan ɗaya bayan ɗaya, da asalin sunansu, da sarkin da ya gina su, da kuma shekarar da aka gina su. Sai ku biyo mu.